Gaskiya TV.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke sauraron ta daidai wannan lokaci kuma suke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya Television a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, Allah ya sake sada mu da ku kuma yau kamar yadda muka saba zama muna shiri tare da ku. A waye gari, kamar yadda muka saba da ku, za mu shiga zaure Allah cikin minti kadan mu nemi biyan bukata. Kan haka muna cewa Allah ya karbi ibadunmu, kuma Allah ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya ji kan magabatanmu, dukkan rayuwa da muke ciki Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. To jama'a, godiya muke, muna masu cewa Allah ya saka muku da alheri. Za mu je takaitaccen hutun lokaci, in mun dawo za ku ga wane ne bakonmu. Bakonmu na yau, jama'a, bako ne da yake muna alfahari da shi. Bako ne wanda yake dukkan musulmi yana farin ciki, yana murna kuma in kuwa ka sadu da wanga bako. Kan haka za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da na sanar da ku, mun gayyato mai girma mai martaba Togbe Abdulrazak Mawuko, shine sarkin Aigbe na ƙasar Ghana duka, wanda yake yana jagoran musulmai. Shine sarkin Anwuna, yadda mutanenmu na Ashanti suke kiransu. Wata kabila ne da yake muna da su nan Ghana, muna da su Togo, sa'annan muna da su kuma daga Benin. Amma na nan ƙasar Ghana wanda yake shi waɗanda suka shigo cikin musulunci shine sarkinsu. In kun duba shigan shi, wannan ma ya muku cikakken, ya kara muku bayani kan kujeran da yake zaune. Sarki mai martaba, barka da warhaka.
Barkanmu dai. Ya nan dai?
Alhamdulillah sarki. Sarki, ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To sarki, yau dai mun gayyato ka ne nan Gaskiya Talabishin mu da kai mai fira.
Haka ne.
Saboda Allah da kanshi ya ce wai a daraja bako.
Ba shakka.
Domin mu ma za mu zo ranar tashin kiyama muna baki gaban Allah.
Ba shakka.
Babu shakka kabilan ku na Anwuna, ko mu ce Aigbe, an waye gari asalin ku ba masallata ba ne.
Haka ne.
Amma yau da yawancin ku sun musulunta, sun shigo cikin musulunci.
Ba shakka.
Har kun kafa wato masarauta da jama'a wanda yake dukkansu kuma wanda ke addini ne, addinin musulunci.
Haka ne.
Sarki, a takaice menene abin da za ka kara mu kan lamarin ku na masarauta da kuma lamari da yake ya shafi masarautar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A takaice dai abin da zan faɗa, wato sunana Togbi Abdulrazak Mako, Sarkin Musulmai Bawa ta Ghana baki daya. Abin da yake akwai ne, na ce shekara 2015 aka nada sarauta na. Amma abin da yake akwai, yawanci muna nan mun shiga cikin musulunci da dama, amma ba mu san juna ba. Bugu da kari kuma, sai zamana kamar wato mutane na Ayigbawa da suka shiga cikin musulunci, wani abu ya same su, sai su rasa ina za su da shi, ina za su kai karansu. Domin gidan sarki Camba ne ko gidan sarki Hausawa ne. Kuma yawanci kuma wasu na nan kuma ba su jin Hausa. Ya za a kare da su? Shi aka kawo shawara kuma ya fi Annabi ma ya faɗa cewa in kuka kai biyu uku, in kuka kai uku dai zuwa, ku nemi jagora, ko ba haka ba? Shi muka zauna muka yi shawara. Aka yi, aka tankade da dama dai, da karshe da aka ce ni na cancanta su sa wannan matsayi. Akwai mutane da dama da suka fi ni, amma Allah ke ba da sarauta haka, shi aka abin nan. To, a takaice kuma da suka bani wannan nauyi, suka bani wannan abin nan, kujera, wallahi ba su regret cikin rayuwarsu ba. Me yasa na faɗa haka? Su da yawa ababai na haka, don wai ba muna da wani tada, wato in mutum ka ya rasu ba yau, za a kai shi tudu. Mutane mu da dama, abin gansu kenan. Tadan su kenan. Wai she gida. To, namu yan uwaye da suka shiga musulunci, to ya za mu yi mu same su ba a yi musu haka ba? Zan ba da wani kwatanci. Akwai wani rana da babur ya buge wani, yana shi ke kan babur, mota ya buge shi, shi ya cika. Da ya cika, kaman ana so a yi sauri a wuce da shi. Wato da yake sallah da an kyale shi na sallan shi. Amma da ya rasu ba, shi suna so su wuce da shi can kauye. Shi na samu labari. Na samu labari, shi na iso wurin. Na je na sadu da iyaye, na musu magana kamar kun san wannan masallaci ne. To me ya zo kuma ne za ku abin nan? Wai, ai ni ma na san sauran. Na ce no, ba ku kyauta mishi ba. Amma wannan gawa gawan mu ne. Na fito da kayana, ni ne wani kaza, wani kaza. Kuma gaskiya su ma suna girmama sarki. Wallahi shi suka sallama mana. Ya happen ba so daya ba so biyu ba. So dai wani irin wani abu ya kasance hakan ga, in suka kira, in suka gani dai to, sun wadatar, sun san cewa ba matsala. To, a kwana tashi, mutane sai su kira ni kan waya, kamar, oh, sun samu labari kamar suna da sarki. Ina nike, ina nike. Kwatanci kamar su kuwa ka fafa, irin mun je irin wani taro, kuka ce ga wani kaza, wani kaza. At the end of it na, kaga mutane da dama suna kira, su ce, ah, tun da ma ba san cewa suna da irin mutum kamar na ba. Amma ina nike, she su karbi abin gana. Shi sa aure su da dama nike tsayawa.
Allahu Akbar.
In za a je a tambaya, yi kaza, yi kaza, ni ne jagoran da nike musu komai. Kuma in wani abu su yi tashi kuma nike gaba gaba. Amma hawa yau, more than 1001, 1001 kenan ko?
Na'am.
Hawa yau suna out there, ba su san cewa suna da sarkin su ba. Me wani yau, wato, nema ta samu kenan ko?
Na'am.
Da ka gayyace ni ka ce abin da maybe Allah ya da wasu kuma sun ce, a, ga sarkin su, su ma su abin da. Amma mun kafa wani kungiya na Musulmai Bawa kan platform nan dai muna da mutane kamar 1000 da wani abu kan wannan platform. Har ma muka ce no, mu je kan Instagram. Da wannan WhatsApp na bai Ya doki mutane da dama. To, a taƙaice kuma a kwana tashi Allah ya yarda, masu imani cikin mu sun ba mu kasa.
Allahu Akbar.
Kuma mu gina masallaci. Da nake zuwan gama wani kira ni yanzu nan. Wai kasan da aka ba mu, kamar four plot aka ba mu.
1 acre.
1 acre kenan. Amma mu try mu samu 1 acre kuma mu kara. Shi mu yi kamar complex, mu samu masallaci, school da komai, makaranta, komai wurin. Na ce to alhamdulillah. Har mai shi ma wai ya pledge wani wata duka mun dai rarrai zai sai ne ko duwatsu ne, ya sa wani abu cikin coffers, so mu yi mu tada suna addini. Na ce to alhamdulillah. Yanzu nan da nake zuwa yake yi.
Cikin mutanen ku?
Cikin mutanen mu.
Allahu Akbar.
Cikin mutanen mu yanzu nan.
To ya duba yaya zaman ku wajen aurayyanku, domin wanda ya tuba yakan auri wanda shi ma ya tuba ne.
Ba shakka.
Musulmi, auren mu na kasancewa musulmi tsakaninmu da tsakaninmu. Shin tsakaninku in kun je neman mata da yake ku kun tuba ne, akan ba ku?
Papa, ka yi tambaya. Abin da yake akwai ne, yawanci muka je nema haka na ana duban kaman ku fito wani wurin kuka shigo nan.
Na'am.
Shi yasa ya za a ba ku mace? Tun dama ba asalin ku ba musulmai ba ne.
ba musulmi
Akwai ababa da dama da ke gudana. Wato na ce na faɗi wannan magana, ai kuma na ci fuskar wasu.
Dama ne ai.
Wato a taƙaice ka ji mai shi ce kamar ai ku ba san ku da musulunci ba.
Na'am.
Ba mai mu ɗauki ɗanmu ko diyanmu mu baka. Suna wannan zantuttuka da dama. To, ba wannan ba ne. Ina ga su da kansu ba su fahimci musulunci ba. Domin da sun fahimci musulunci da ba su wannan maganganu. Akwai ma ababen da ka ga mai shi ma, hatta ma ibadan shi ma ya fi wanda ma zai abin nan. Amma har wa yau dai, shi ga kaman ana hana mu wasu ababai. Akwai takaici, akwai damuwa. Da muna face, muna da wannan challenges da dama. Wasu wurare ma shi na sa ni da kaina na je wurin, mu samu wasu mutane ma da daidai a yarda da mu kamar hannu na za sa mai shi, shi sa ba wani shakka wurin. Wannan ma yana kan happen da dama. Sa muna samun wannan challenges ba mu roƙa.
Mu duba wani abu. Shiga musulunci alkawari ne tsakaninka da Allah.
Ba shakka.
Allah kuma ya ce kan mu saba da juna alkawari.
Haka ne.
Shin cikin mutanenka akan samu waɗansu da ke shiga musulunci daga baya su fita?
Eh, ba rasa waɗannan mutane. Akwai su da dama. Me yasa na faɗa haka? Muna da mai bi, mai shi yadda ya shigo da shi nan ba mai tarbo da ya kamata ba. Shi na ga kamar ana nuna mai bambancin kabila. Su da yawa haka nan har suka ce ma kamar addinin ga na Pepe ne, Hausawa ne ko wani kabila daban. Amma ba na abin nan ba. To, shi in bar su san kamar addini na Ubangiji ne, na Allah ne. Ba wani kabila da ke da addini.
Haka ne.
Allah ke da addinin shi. Isa zan zauna da wannan mutum, abin nan. Ai, ya fito ga yadda zaka kyautata ma mai shi.
Haka ne.
Ka kwadaita shi zuwa musulunci. To, su da yawa muna wannan abin nan. Don da yawa sun fita haka sun sake dawowa.
Allahu Akbar.
To, shi da yawa kuma suka shiga musulunci haka, sai ce kuma to wa zai karantar da su? Domin kauye ne suke. Ba masu Ba maluma kaza da kaza.
maluma.
Of late ga, na create wani page, mun create wani page kan Facebook da sunan shi YouTube. Ka je wurin Ewe Muslim.
Ewe Muslim.
Yeah. Ka gan wato abin da kama tada kira sallah, kama da Fatiha, da in kai ruku'i, abin nan, Karatun da ake yi da su duka mu abin da cikin Ayigbanci, na fasara, an fasara cikin Ayigbanci.
Na'am. Allahu Akbar.
Yes, don kana ko ina kake, in ka je wannan abin nan, ka fahimci abin da ake yi. Dan kan su fahimci cewa abin da ake faɗi ba na wani kabila ba ne. Magana Allah ake yi. Sa su da yawa mun bari sun samu access wannan. Yes, alhamdulillah. Amma with time muna so mu ci wannan ma, domin muna so dai komai dai step by step. Abin da muke ciki kenan.
Sarki, har wa yau kan kana sarkin kabila na Ayigbe wanda suka tuba. Mu duba zamanka da sauran sarakunanmu na gargajiya, ya yake kasancewa?
Alhamdulillah. Zamana da sarakuna da alhamdulillah. Domin yawanci na ce sarakuna suna fariya da ni. Domin sau da yawa ma in akwai buki ko akwai wani abin nan, suna kira na. Kuma su ma cewa kuma yi shiri gargajiya na, in zo da shi. A takaice ma da yawa ma aurayyansu ma sai su ce, "A sarki, na zo muna da aure, amma kana zuwa ka yi da shirin gargajiyanka. Ai mutum bai daraja ka ba, bai maka wannan abin nan." Ina murna da wannan. Amma ka san ko ya ne ba samu wasu kuma, yes. Wannan ya tuna min cewa wani lokaci wani ya kawo kara, wata dai ta kawo kara cewa a batun sha'anin aurayya, wani dan tangarda tsakaninsu, amma in zo in shiga ciki. Wato gaskiya sun zo wurina muka abin da na kira shi samarin ma, mijin ya zo. Na kira shi na ce, "Ni wani kaza ne." Sai ce, "Ko wai na jin suna na bai sani ba. Amma bari shi bar abin da yake yi zo." Muka zauna, abin da ya kamata mu yi shi na abin nan, ni ma na advice su. To cut long story short dai, ya wuce da matan shi wannan rana. Amma shi uban yarinyar ya yi fushi. Ya ce, "Me yasa ni a kabilar su ne? Ai su ma suna da sarkin su." Wurin na ga kamar no. Amma rayuwa dai haka nan ne. Ko ya ne ba samu mutum 100 bisa 100, an samu dai wani abin nan. Su dai wasu ana nuna ma bambanci kabilanci da ana nuna ma no matter what. Amma ko masu kyau ne suna nan da dama. Na ce almost kashi 70 da 100 dai su, alhamdulillah.
Sarki, menene abin farin cikinka shigowanka musulunci da yanda kake samun walwala cikin musulunci?
A takaice dai zan koma da kai baya kadan. Na ce ni da kaina asali na, I'm a Christian Catholic.
Na'am.
San Kizito. Iyaye na duka wurin ne.
Na'am.
Hatta ma waɗanda ke jikin pastor abin ga, I'm one of them on that time. Amma kwana tashi cikin karance-karance Bible, na ga kamar, wai za ka yi ma Ubangiji abin nan, ya fi ka yi ma abin nan, goshin ka ya taba ƙasa. Cikin Bible. Wurin alwala da wasu abubuwa, na gan duka cikin shi, na ce, ai, in wannan ne, na san shi a pipin na ke yi. Musulman da shi suke yi. Wurin shi na cross carpet.
Allah.
Wannan ban mantawa, 71.
1971.
Shekara da 1971 ke.
Na'am.
Na abin nan.
Na'am.
To Allah ya da alhamdulillah. Kuma albarkaci na kuma mutane da dama sun shigo musulunci. Mutane da dama, ni da kaina ma ke abin gansu. Shi ya min waya. Wani, ina kwaɗayin musulunci. Amma ya zan yi shiga? Na ce, wannan mai sauki ne. Ina kake, zo nan da nan, shi mu abin nan. Akwai wani bawan Allah muna zaune nan, ni da shi ma ke harkokin yau da kullum. Sai shi na ce alhamdulillah, mutane da dama dai sun kama musulunci. Har ma wasu ma cikin Togo sun samu labari, sun call na. Mun add su kan WhatsApp abin group mu. Su da su ma samu abin da ke gudana yau da kullum, suna samun labari. Duka mu add su. Shi yasa na ce ba nan Ghana kadai ba, har zuwa cikin Togo, duka su mu abin nan su.
Sarki, me ke kara burge ka da musulunci?
Musulunci da shi ce alhamdulillah. Yau da kullum da akwai rufe asiri da dama cikin musulunci. Billahi lazi akwai rufe asiri da dama. Shi dai kai da baka san musulunci ba, Kuma baka yarda da abin da kake yi ba.
Na'am.
Ai abin cikin zuciya yake, ko ba haka ba?
Na'am.
Abin da nake da shi zan faɗi ne, abin da ya burge ni cikin musulunci ne, wato shi dai baka je wani wuri an san kai musulmi ba ne.
Na'am.
Don yadda mutane za su yi ababa da kai daban ne. Na taba tuna na yi wani balaguro zuwa Benin.
Na'am.
Shi na masallaci na mun yi sallah mun kare na zikiri. Da suka gani sun san ni bako ne. Shi wani kusa da ni ce kamar wani, kai bako ne ko? Na ce eh. Ya gani kamar na samu waya yanzu na yammanci. Ni musulmi ne ko dai ni ma na shigo ne? Na ce ni abin gani tuba ne na shigo. Wallahi, bai san yadda zai yi da ni ba. Sai ce, "Ah, muna da mutane kamar ku haka." Sai na ce, ba gan komai ba, ni nawa ne kadan ne. Ina da su da dama. Wallahi wani burge shi. Amma ko da yaushe na zo, zan sauka gidan shi.
Allahu Akbar.
Ka gan, shi da ba su san ka da wannan ba. Musulunci na da wannan. Ai, ko ina nake, ni ko gaskiya na yi tafiya yanzu nan na je wani wuri. Kaman unguwan da nake na fita, make sure kuma akwai masallacin unguwa. Na sa akwai masallaci to, alhamdulillah. Na san dai na samu yan waye kenan.
Na'am.
No matter what. Wannan kuma na burge. Domin so da yawa, misali mun gamu wani wuri, kamar shirin kanga, na ganka na san kai no matter what kai musulmi ne. Na kusance ka na ce kaza. Ko ya nake cikin wani hali, na san ko ya ne ka abin nan. Bisa wannan ke burge ni ƙwarai da cikin musulunci.
Sarki, har wa yau, mun duba komai yana da good side shi da bad side shi. Wani abu ne abin bakin cikinka in ka kusanci musulmai tare da su?
Abin bakin ciki na ne shine yadda na so ana jin batun musulmai, yadda Kur'ani ya gwada mu abin nan, ba mu aiki da wannan. Shi muna opposite da abin da, domin so da yawa wallahi za wani abu sha ce, inda wani abin banza da sha ce pipi, musulmai ne, musulmai ne. Kuma gaskiya ko mutane kuma suka shigo da wanda suke gan yadda muke al'amuranmu, gaskiya yana da damuwa kadan. A ce, "Ah, musulunci muke nan kuwa, musulunci muke yin nan. Ba mu yafewa ko kaza da kaza." Don ka ga wasu, to, ya za a yi? Wannan ke bani. Domin na fi so mutane na in suka ji kamar, oh, mun shiga musulunci ko kaza, suka zo wurina, su ga wani tabiya mai kyau. Amma ba samun shi haka, abin da ke damuna kenan.
Ba samun shi wajen ka ko wajen waɗansu?
Eh, wajen wasu da suka zo suna gani wani abubuwan da bai kamaci ba, shi ke damuna.
abubuwa
Sai su tambaye ni ma kamar, "Ah, musulunci ke, addini da na shiga kenan." Sai ce ba wanga kabilan abin gani ba musulunci kenan ba. Su suna dokan suka ga fefe ko da hali da kake cikin ga kamar wanga musulmi ne ga halin shi. Na ce ba abin ba haka ba.
To me za ka gaya musu cikin yarenka na minti 1?
A takaice dai, nɔvinyewo, tɔgã, tɔɖia, tsɔ to kuku ɖeɖe me, teƒe sia teƒe miele, enye nyi tɔgbui Abdulrazak Mawuko. Eʋeawo ne Salawo ma be fia ye nua ƒom. Ɖeko gbɔgbɔ, enu yi ne le eme nyi be, míawobe xɔsea me Awusatɔ be xɔse o, Mawu be xɔse. Ta tsɔ to kuku ɖeɖe me, ne miekpɔ be míele Salawo ma, meɖo be ɖe míeva ge ɖe ame ɖewo be xɔse me o. Ao. Ame ɖeke meɖo xɔse, Mawu be xɔse. Ta enya ki ne le asi mata gblɔ ne mi ma. Advice na advice.
Sarki, akpe.
Akpe, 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 wò hã akpe nɔ.
Jama'a, tare da mu mai girma mai martaba Sarki kuma Togbe Abdulrazak Mawuko, wato kabilan nan na Aigbe ko mu ce Anwuna da ke zaman su cikin ƙasan Ghana, waɗanda suka tuba suka shigo cikin musulunci, shine sarkinsu. Kan haka muna ƙara yi ma sarki godiya. Za mu je hutu takaitaccen lokaci, mun dawo za mu ci gaba da shirin tare da sarki mai martaba. Mu je mu dawo.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver.
Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar da na gaya muku, tare da ni shine mai girma, mai daraja, abin girmamawa, abin alfaharinmu. Mutum ne mutumin kirki wanda yake bayan muka san shi ba. In ka shigo unguwan shi ko ka shigo inda yake zama da jama'a, kowa na yabawa da halin shi. Ba ka gan hushin shi, shi da dariyan shi. Shine mai girma Togbe Abdulrazak Mako, Sarkin Aigbe na ƙasan Ghana, wanda yake suka shigo musulunci. Sarki mai martaba, har wa yau cikin matsaloli da kake fuskanta, wani abin da yake kana gani yana zama maka damuwa ga yanda ake riƙe da shi, menene abin da za ka yi kare?
Wallahi Alhaji, Allah ya maka albarka.
Tare da kai.
Wannan kalubalen da muke da shi ne, wato zan faɗa cewa ka gan yaranmu fefe,
Yaran musulmai.
Yaran musulmai a taƙaice suna bin yaranmu Aigbawa irin zaman da ba addini bai amince da shi ba. Wato a yi da su, a yi aikin alfasha da su, amma ya kai aure sai su ja baya. Muna samun waɗannan ababa da dama. Ko wani lokaci ba mun je wani program, Malam Ado ya yi fushi da wannan magana, ya yi fushi sosai. Domin su da yawa na kiran mu. Domin abin da yake akwai da ka gan da mai shi ya kwaɗayi musulunci, yana ta shiga musulunci. Ta samu samarin fefe musulmi. A yi zama, a waye gari shi ga mai shi ya sa ta ciki ko ya abin da, ko mai shi na, yawanci ma wai tare ma suka yi laifi. Shi ya doka wannan laifi ya auri wata daban. So da yawa yana da abin nan. Yawanci ma na samu, akwai wata man na san, sabida wannan ma ya fita musulunci gaba ɗaya. Wallahi ya fita musulunci gaba ɗaya.
Ma'ana ba cika musu alkawari.
Ba cika musu alkawari. Kuma wasu kuma da aka cika alkawari aka shiga gidan aure, yau da kullum sai ga kamar damuwa. Ana nuna ma mai shi kamar Bambancin kabila.
bambancin kabila.
Sai ga a kwana tashi, mai shi ta bar gida aure. Wannan kuma matsala ne sosai. Isan ka san baka abin nan, me yasa za ka yi kusa da abin? Abin da ke damuna kenan. Isa dai duk wanda ke kallo wanga program, don Allah da Annabi, masu yi wannan su daina. Suna cin hakkin mu sosai ƙwarai da gaske. Kuma gobe kiyama Allah ya tambaye su. Ba daidai ba ne. Abin da ke damuna kenan.
Sarki, a zaman ka nan yau, menene abin da kuka sa gaba saboda ku cimma burin?
Alhamdulillah, mun sa ababa da dama gaba domin ni kishi na duka, ba da kishi kamar yau in zama kaza, zama kaza. Duk abin da nake takama da shi zan bar shi nan duniya.
Babu shakka.
Ni dai lahira na nake fata yayi kyau. Shi yasa ni ina kishi addini na sosai.
Sosai.
Ina kishi addini. A waye gari yau ba ni nan in samu labari, a ce kamar albarkacin wani kaza, wani ya zama musulmi, ko albarkacin wani, wani ya yi kaza. In samu mutane da dama al'umma annabi, abin ga su shigo cikin abin da musulunci. Abin ni fariya nake na yau da kullum. Yasa yau da kullum ina kiran su ka zo wurina, kaga mai shi ya samu labari ko ta samu labarin musulunci, amma mai shi na so ya kusance ni, ya gan ya batun yake sannan ya shigo. In mai shi shigo kuma alhamdulillah. Wallahi. Yasa wannan na fariya da shi. Ni nawa ne, kishi ne, kwatanci. Misali ne, ba wai ina abin nan ba ne.
A dole.
Na ce da was a time, wani lokaci za ni wani, ina cikin sauri. Sai na ce, Inda ababen da ke abin nan, ban nafila, na sallar da za yi. Shi na ga wani bawan Allah daga baya shi na abin nan, yana nafila. Shi na ce no, ba haka za a yi ba. Bari ni ma yi nafila domin wurin da za ni bai kai abin da nake nan ba. Me kenan? Kishi musulunci kenan. Bisa ko da yaushe zan mu kishi, mu kishi addini, ba kishi wani abu ba. Don duk abin da kake takama da shi nan duniya zan mu bar shi. Ga mai fahimta, mai fahimci kanshi kenan, don ba kowa san wannan ba. Ko ba haka ba? Da yawa suna su ne a gansu nan duniya ce kaza, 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 amma suna mantawa da lahira. Kuma abin da kuma nake fariya da shi, ba wai ina abin nan, na zauna ina abin nan ba ne. So da yawa wai akwai wani alheri ma in kai shi a bayyane ma ba laifi ba ne.
Haka ne.
Domin wasu kuma su kwaikwayo da shi.
su yi kwaikwayo da
Abin da yau zan ce kamar ina fariya da shi cikin rayuwana, wato shi ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ban taba compete da wani cikin rayuwa ba.
Allahu Akbar.
Ban taba ba, ba zan kara taba yin wannan ba. Wannan kurma ya wadatar. Ce kamar yau, don komi ka abin da Allah ya baka.
Haka ne.
Ni waye? In ya ga dama kuma ya bani.
Haka ne.
In ya ga dama ya hana ni. Ita wannan ina damuwa na wurin. In ka fahimci wannan, shi kuma Allah na rufe maka asiri. Duk abin da zai zo, yana zuwa gurgudu, zuwa abin ganka ne, karfin ka, bai fin karfin ka. Allah zai rufe maka asiri. Nan duniya da can lahira. Yasa ya fi mu fahimci wannan.
Sarki, mu duba su da yawa in kun shigo musulunci irin haka, 'yan wayenku suna kyamanku, suna gan ba ku bi hanya ba. Wannan bangare kuma.
Ka sani ne? Mutane na yi bawa, billahi lazi. Yau ma yanzu ma na ce abin ya yi sauki. Domin ka shiga musulunci, suna fidda kai ne cikin dangi gaba ɗaya. Wallahi mutane na yi bawa. Ka shiga musulunci suna ga ka sa ma dangi dauda. Suna fidda kai ne cikin musulunci. Suna delete ka ne gaba ɗaya. Amma kwana tashi, ina ga wannan abu ya sauki yanzu. Wani kana yi ma, kamar misali ni haka ga na je kauye na, da suka ce Alhaji ya zo, Alhaji ya zo, su da buta ne ke sun sani. Su fito su sa ruwa su kai. Amma sai na ce wanga duka da kuke yi, kada mu kama na bar duniya ku zagaya. Ku yi da ni business. Ku ce za ku kai ni can ku na ba kuke da gawa na ba. Billahi da zaki su kenan ko da yaushe. In kana son kyale ka, kai dai yi abin da ka ga dama. Don me wanda ba su da karfi, ba su da wani iko wannan time. Ke ne komi su, ke da abin da za su kyale ka. Amma da gara Allah ya ci rai ka yau, shi kenan.
Sai ce ya doki.
Asuba ma sun sata gawa sun wuce da shi. In suka wuce da shi ba, da ya taba hakan wani man, Allah ji kanshi, musulmi ne, sunan muna kiran shi John. Da gidan yaya kansa sai ke. Photographer ne. Wallahi ya shiga addini, ya rika addini kuma kwarai da gaske. Amma yau da Allah ya shi ran shi, shi kenan asuba kamun mu gane an wuce da shi. Mun bi sawo suka ce na wai sarki ne, akwai tare da ya kamata a yi mai. Bai yi wa irin biso da ake kuke nan ba shi zan mu yi ba shi zan. Yasa su dai na reflect wannan gaya ma mutane. Ni na wani bai da abin nan. Muna gaya ma mutane na. Ko shi abokan ma duka na gaya musu. Wallahi yau na fadi ba. Ina ga su sun fi dangi na ma karfi to. Yasa ina warn su yau da kullum. Don so da yawa kana yi sun kyale ka. Yi abin da ka ga dama. Sun san yau ba ka nan su ka fahimci Hausa na ko. Shi yasa so da yawa muna da wannan abin nan.
Mu duba wani abu, danginka sukan kira ka Alhaji in ka je zama a ƙauye.
La haula wala quwwata. Na ga wa Alhaji ya zo, Alhaji ya zo.
Abin tambaya, ka taba ji?
Ban taba ji ba. Amma nasu ne suka ga ke ka shiga cikin Shi kenan sai su dinga kiran ka Kwarai da gaske mai gidana.
musulunci. Kana kwaɗayin haji?
La haula wala.
In ka samu haji za ka je?
Ko yanzu nan ba, a shirye nake.
Jama'a, sarki mai martaba, Sarkin Aibawa, Sarkin Auna, wanda yake waɗanda suka tuba shi suka zabi ya zama sarkinsu. Ya ce yana kwaɗayin haji, in ya samu ya tafi.
A kashin gaskiya kan muna Gaskiya TV, mun san Allah mai gaskiya ne, Allah zai muna haka bi iznillahi. Zai komo nan da suna Alhaji Togbe Abdul Razak Mawuko.
Allahu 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 Akbar. Ka gwada, ka gwada, ka gwada, ka gwada.
Sarki, mu duba wurin zamanka, matanka Ayigbe ne ko kai ma?
Ai, matana Kado ce.
Okay.
Sunanta Hajiya Maryam.
Maryam.
Wato na ce wanda ya san Salamatu Mai Abuga, Hajiya Salamatu Mai Abuga.
Na'am, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya jikanta.
matan Allah jikanta da rahama. Insha Allah, domin kowa shaide ta. Na'am. Zaman da ta yi da mutane.
Na'am.
Allah ya mata tukuici da aljanna.
Amin, amin.
Diyarta babban mace sunanta Maryam. Ita na aura. Wato dai na ce alhamdulillah.
Sarki, wani shawara za ka ba musulmai waɗanda yake kana tare da su kan waɗansu abubuwa da suke yi a waye gari bai faranta maka ranka?
A takaice dai abin da zan faɗi nan ne wato shine, wato dai duk wanda ya shigo musulunci ya zama 'yan uwan juna kenan.
Haka ne.
Bambanci kabilan nan ya fi su duba. Don wannan wani abu yana gan kai nan baka ji. Ko kuwa bari baka wani kwatanci, ka gan kamar kai kana da ilimi, sallah, kana da komai, an san ka da abin nan. Amma yau ba liman ko ba mabiyin shi, a tura ka gaba ma ya zama problem. Suna ga kai nan kai ba kai ba ne, shi su wannan Suna kabilanci kwarai da gaske.
Kabilanci kenan.
Wallahi suna wannan sosai. Bisa wannan ya fi su duba su bar wannan. Ni abin da zan faɗi kenan. Wani abu na damuna kwarai da gaske. Ban ce su sa ni gaba a limanci ba. Don yawanci suna kawo mana wannan. Da kaga don ai mutane na Ayigbawa yawanci sun je Saudi ma sun yi karatu. Da dama sun haddace Kur'ani ma.
Allahu
Eh, suna nan da dama. Wallahi. Ai wato a zamana ban san kamar muna da yawa haka ba. Domin ka san zaman zongo, an cuɗanya da juna, shi yasa ka ga dan wanka Hausa kowa ke yi. Shi yasa baka, amma sarauta ne ban na san su, ba kuma ba kowa na sani ba. Sarauta na don da yawa na ashe da shi bai ce kuma a sarki na gaida ku, kamar ba sani ba ko ni ma Ayigbe ne fa, sannan gane kuma a yau da kullum kai Ayigbe ne ce eh. Ta suna nan da dama, amma saboda zaman zongo nan ba mu san juna ba. Yasa alhamdulillah, ai ba muna da yawa cikin musulunci.
Sarki, menene kiranka zuwa ga 'yan uwayenka su zo kusa da kai?
Eh, kira na ne, wato dai zan ce har wa yau ni ban kara gajiya kuma ban taba gajiya ba. In ba ta fuska addini ne. Abin da kira na ne, ni fata na ne yau in samu kamar Madina hakan ga ko Ashaiman na samu sarki musulmai Ayigbawa. Su don problem wurin duka ni suke abin nan. Amma na samu sarakunan unguwan. In yau Madina da alhamdulillah su muna da wani.
Okay.
Sunan shi Vincent.
Okay.
Yana Madina, Madina Zongo. In same su wuraren. In dai wuri ya wuri sannan me a zo wurina. Ta wannan kuma na gaya help. Domin so da yawa su ma suna sinkaya kamar wani abu ya zo, a ce suna da wanda zai yi musu ne, ya saya musu. Wannan su ma yana help su a lot su samu wani abin da cikin addinin su. Ka fahimci magana na? Yasa ni da na ce kamar to, a takaice dai muna godiya. Alhamdulillah. Na ce mutane mu fefe musulmai nan su daina kabilanci, suna nuna ni abin da ke damu da yaran matan mu inda suke
Suke shige musu.
Wallahi.
Ana zama kuma ba auren su.
Ba auren su na shi ke damu na. Wannan na damu na kwarai. Sa duba wurin kwarai kuwa sun su a gyara. Wasu kuma suka ce suka yi auren, kaga surukanai na damun su, zai ce kamar abin da yaro ya kawo ba daidai ba ne, ba su so wannan ba, su sun ba shi mata ba na kamar na garin su. Aure, musulmi da na da hanyar ya aure fudu, amma da hanyar shi, ko ba haka ba? Amma ba samun wace duka dai haka ne, wasu wurare dai, alhamdulillah.
Jama'a, mun koma ga maluma, Kabilanci a cikin Musulunci yana da hanya mai kyau, yana da mummunan hanya. Hanya mai kyau shine a yi daya, ba a raina juna ba. Kabilanci, an yi kabila ne saboda a gane kowa inda zuriyan shi ya fito.
Ba shakka.
Amma a Musulunci, musulmi dan uwan shi ne musulmi. Ba abin da kuma ya hada mu shi la ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu sake zaman mu. Kowa ya shigo Musulunci ba abin renin mu bane. Wanda ya zo, in baka daraja shi ba, ba za ka raina shi ba. Domin kuwa addinin Musulunci addini ne na kira zuwa ga jama'a, addini ne na zaman lafiya, addini ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ka bi tafarkin Annabi Muhammad, ba za ka rena dan uwanka ba. Kan haka mu guji reni, mu kama juna, shine mafi alheri. Sarki, har wa yau, sarki, Musulunci, Musulunci, Musulunci. A waye gari Musulunci yana son zaman lafiya.
Haka ne.
Sarki, ya kake zaman lafiya da mutanenka?
Alhamdulillah, alhamdulillah. A takaice dai, sarautar dai na ce mutum guda bai sarauta.
Na.
Shi dai da wasu Fadawan shi.
fadawan shi.
Wallahi, ina gode ma mutane da dama, especially wanda ma suka kawo ni nan ma.
Na.
Su ma sun rika mini, sun jinjina mini kwarai da gaske.
Misali, sunakin su.
Alhaji Nabali Yusuf.
Na.
Shi na da Malam Sule Adam, na Malam Ibrahim, dukansu su suka zo nan. Amma akwai wani kuma shi bai zo, sunan shi Ability. Shi ma Ayigbe ne, dan uwana ne. Shi ma Agbozume ya fito, yana Adjiringanor, East Legon.
Adjiringanor zuwa, he's a developer, estate developer.
Thank you. Na ce, ban san da zan batun shi ba. Billahi lazi. Ban san da zan batun shi ba. Shi ma ya rika mini kwarai da gaske. Shi da kanin shi, sunan shi Muhammad. Ba su wasa da ni ba.
Sarki, mu koma baya. Zamani ya kai da ilimi ake komi.
Haka ne.
Mun san yau ka duba civil servant, aikin gwamnati.
Ba shakka.
Ayigbawa suna ciki da dama.
Haka ne.
Shin musulmai su kuma suna da yawa cikin haka?
Wannan wuri dai gaskiya bayan ba da bayani, domin kwatanci dai, kamar da ka faɗa dazu, kamar civil servants. Domin wai ba abin da mu muka san kanmu da shi da, ban san yanzu ba dai. In ba ka yi ilimin boko ba, ka je ka koyi aiki. Shi yasa da dama ka ce wai Ayigbe carpenter, fitter, mason da su abubuwa, Ayigbawa ne. Har gobe man ka je site, Ayigbawa ne. Ko kare ne, abin da ya kama lebura zuwa, Ayigbawa ne. Yasa na ce kaman iyayenmu da wurin da sun yi kokari. Domin aka haife ka je school, in ba school ka koyi sana'a ne. Sun yi wannan da dama. Yasa wannan kuma ya burge ni kwarai, ya bari ko da yaushe, yau da kullum, su ma sun san left and right su. Muna godiya da wannan.
Sarki, mu duba, Hausawa na wani karin magana, wai sarauta shi da nairori.
Ba shakka.
A waye gari in kana sarauta ba kudi hannunka, kana cikin gajiya.
Ba shakka.
Sarki, menene sirrin sarautanka? Ko akwai wani taimako daga gwamnati, ko kana da wani sponsorship da ke fitowa wani wuri?
Allahu Akbar. Kai babban tambaya. Kai tambaya. La haula wala quwwata. Ba wasa bane. A ta ma kana barci ma to an zo a nemi abin ga wani. Sarauta zango kenan fa. Kana barci da yawa sun zo. Kwatanci lockdown da aka yi one time.
Na'am.
Yawanci ban kwana. Wanga ya zo, wanga sarki na zo, yau ban da abinci. Ba wai ana abin da ya sa magana ke kama magana.
Eh, ai
wayewa. Shi yasa na ce kamar ina godiya ga kanina Ability da kanin shi da wasu mu da suka biyo ni nan. Don sun san kamar in dai wani abu ya tashi, gidan sarki ake zuwa. Shi su aiko. A kawo shinkafa, a kawo mai, ga kudi a tara da kuɗi a ba mutane.
Allahu Akbar.
Wallahi, shi yasa ina musu godiya. Da kar in manta da Bright kuma.
Kamar ka san shi ma.
Na san Bright.
Thank you. To, fira da na baka dazu na kamar mu samu 1 acre, to shi ya kawo wannan ra'ayi.
Allahu Akbar.
Ya kawo wannan ra'ayi. Kamar no, ya fi mu samu 1 acre mu kara, ya so mu yi abin kamar complex. Shi Bright ne ya kawo wannan ra'ayi. Isa Allah ya saka musu da alheri.
So yanzu kun samu kasan?
Mun samu kasan.
Daga ina?
Daga Tokon wannan hanya Aflao.
Okay.
Wani ba mu shi muke so mu samu 1 acre kuma mu kara. Za mu yi shi gaba ɗaya. Domin sau da yawa kauyukanmu abin da muke so mu samu hankalinsu ne, hankulansu ne muka je wurin. Domin sau da yawa kwanakin gama mun je Tetegu da wasu abubuwa, yawanci sun shigo musulunci da aka call na kamar gashi taimakon da ya kamata musu, mun musu. Cikin azumi ma mu abin da don mu kwadaita su zuwa abin nan. Amma har wa yau ba mu gaji ba, ko su wurare ma muna lalla inda akwai iko mu yi musu rijiya, mu yi musu kaza su san kamar no addinin mu ga na taimako ne.
Sarki, misali, wani irin taimako kuke buƙata haka? Kamar misali, inda aka ba ku kasa 1 acre ga, kasa kuɗin shi wajen ya kai kamar nawa?
Ya, kuma dai in ban karya ya kai, last wani ma ya sayi wurin wai 120 million shi kuɗin da kenan.
Okay, 120.
120, yeah. Haka mai shi sai wurin.
Shi ne 12,000 Ghana.
12,000 Ghana cedi.
Yeah.
Yeah. Kudin kasan kenan. Isa mu addu'ar mu ne mu samu mu gina school da makaranta da saura ababai dai mutane su san cewa mu ma ga hidima da muka yi ma addini.
Sarki, me za ka gaya da waɗanda ke kallon mu daidai wannan lokaci game da abin da kuke buƙata saboda ku push ajandan ku na musulunci?
Haka ne. Abin da zan faɗi ne, wato, duk masu kallon mu a nan yanzun nan, ina fata Kan Gaskiya Television, ai gaskiya shine gaskiya, gaskiya kuma gaskiya ne.
Gaskiya Television. Na'am.
Billahi lazi. Wallahi farko Papa ina gode ma.
Na'am.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
Ya maka tukuici da aljanna.
Amin.
Game da masu hoto da wa abin nan duka suna muku addu'a.
Amin.
A taƙaice dai duk masu kallon mu kar su ce kamar abin na Ayigbawa ne kawai. Masu kuɗi cikin ku, especially muna da mutane, ina da mutane na Ayigbawa da Allah ya huwace musu, suna da abin hannunsu. Ba su san wani abu na gudana haka ba. In kuna, in dai su abin nan yau, wallahi su kira su, su kawo taimakon su, mu ya mu gina addinin musulunci. Suna nan da dama, amma ba mu san su ba. Papa, ni na san ka san da yawa ma.
Na san.
Da dama. Isa ba su labari. So a yi muna taimako. Abin da zan yi faɗi kenan. Amma wallahi gaskiya dai sunanta gaskiya. Kuma na zo na shiga gidan gaskiya kuwa. Allah ya muku albarka.
Amin. Sarki, mun duba har wa yau, kakan samu matsala kamar mutanenka wajen kwanciya hospital, police case, wasu abubuwa da yake akan kira ka sau da yawa. Kakan fuskanci wasu matsaloli?
Eh, ka sani ne, wannan mutane na Ayigbawa suna da tsoro. Yasa irin cases da akan ga ba su cika involve kansu ciki ba.
To sarki, menene maganarka na ƙarshe da yake lokaci na
rara? Gaskiya magana na na ƙarshe ne, wato ne in ce kamar musulunci na addini na Ubangiji ne.
Na'am.
Duk wanda ke cikin duka yana cikin tuta annabi ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Isa mu riƙa juna yadda ya kamata, kar mu nuna ma kanmu Kar rabuwa ya zo tsakaninmu.
rabu. Muna bambanci.
Muna bambanci kabila ba daidai ba ne. Mu riƙa addinin mu, wato mu girmama juna shine musulmi. Don ko ya mutum yake bai so a rena shi.
Haka ne.
Ko kara ne?
Haka ne.
Ko ya mutum yake bai so a rena shi.
Haka ne.
Sa ba mu girman mu, mu tafiya da addini. Kuma har wa yau, na ce masarauta na, ina godiya ga wanda suka support ni yau na zama abin da na zama.
Haka ne.
Amma har wa yau kar su gaji.
Na'am.
So abin ya tafiya daidai wa daida.
To, wai daidai wa daida. Yau dai an waye gari tare da mu cikin gida mai girma Togbe Abdulrazak Mawuko, wanda muke fata in wani shekara ya kewayo mu kira shi Alhaji Togbe.
Don Allah ku ce amin wurin. Ku ce amin.
Da yardar Allah, In ji Asante wai ɛnso Nyame yɛ.
Ba shakka. Ba
Mu ma mun ce bai shi Allah yi ba.
Ba shakka, haka ne.
Wannan gida, mai gidan ga wanda ke jagoran aikin mu duka, shi mai aiki da kanshi, sunan shi Alhaji mai girma mai martaba Alhaji Hamza, Allah ya saka mishi da Muna fata, muna kyautata zato.
Amin, amin, amin.
Abinda muka faɗi yau, mala'ikun rahama su amsa.
Kwarai kuwa.
Kan haka, nan da mu dasa aya.
Kwarai kuwa. Allahu akbar.
Sai kuma Allah ya sake sada mu da kai.
Haka ne.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Godiya nake, Godiya nake, godiya nake. Allah ya saka da
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take.
Gaskiya TV, samar da inganci.